الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba 26 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a garin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 70. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabul Hajj. Makon da ya shuɗe mun fara karatu cikin babu hurmati Makka. Mun tsaya a ƙarshen hadisi mai lamba ta 214, da haka za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 215. Malam ya ce al-hadithul khamis ashara ba'da al-mi'ataini, hadisi na 215. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma fathi Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a shekarar da aka yi fathu Makka, ita ce shekara ta 8 bayan hijira. Da haka manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fathi, babu hijira daga Makka a tafi wani gari da sunan hijira, domin Makka yanzu ta riga ta zama garin musulunci. Daman abin da yasa ake fita daga ita a koma wani garin kamar Madina, dan a wannan lokacin ita Makka ba mutane ba su da ikon yin addini a cikinta. Gudanar da ita da ikonta yana hannun kafirai waɗanda su kuma ba su yadda da abauta wa Allah shi kaɗai ba. To daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabi da sauran sahabbai cewa su fita daga Makka su hijira su tafi Madina don su samu ‘yancin bauta wa Allah. Da haka wannan ya nuna ana barin gari babba a tafi garin da bai kai shi girma ba, in dai shi ƙaramin za ka samu ‘yancin bautar Allah a cikinsa. Domin shi ɗan adam ba abin da ya kawo shi duniya sai bautar Allah. Duk abin da zai hana ka wannan bautar, in ka biye masa asara kai ba riba kai ba. In wani mulki ne zai sa ka rabu da Allah, ba kai riba ba, ka yi asara. In wadata ce za ta sa ka rabu da Allah, ba kai riba ba, ka yi asara. In daga birni ka koma ƙauye ka samu ‘yancin bautar Allah, to kai kai riba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya fita daga Makka, tare da Makka ita ce mafi girman garuruwa a duniya, mafi ɗaukakar birane a wajen Allah. Aka ce ya koma Madina da shi da sahabbai don su samu ‘yancin bautar Allah a can. To da haka daga baya da Makka ta dawo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta zama garin musulunci. To daga nan sai aka daina kuma hijira. Manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath. Daga yau babu hijira daga Makka a koma Madina, tunda an riga an buɗe Makka, ita ma ta zama garin musulunci. To hijirar da Annabi ya kore a nan shine hijira ta barin Makka zuwa Madina kawai. Amma hijira har yau tana nan, la tanqati'ul hijra hatta tanqati at-tauba. Annabi ya ce hijira ba za ta yanke ba har sai rana ta hudo daga yamma, lokacin da tuba ta ƙare, tuba ya yanke. Daka ko yau in a wata ma'aikata ka samu kanka ana hana ka yancin addini, to fa baka da uzuri a wajen Allah. Ka bar wannan aikin ka nemi wanda bai kai shi ba, wanda zaka samu yancin addini. In wani kasuwanci ne, in wani koma menene, duk inda ba za ka samu yancin bautar Allah ba har gobe, ka bar wannan wajen ka koma wani waje. Inna ardi wasi'a wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku za su zo karɓar rawukansu suna zaluntar kansu, ma'ana suna wani yanayi da suka ƙi samun, ba su da yancin bautar Allah kuma suka ƙi su bar yanayin su samu wani. Qalu fima kuntum, mala'iku za su ce ya aka kuka kasance haka, ya ake kake aikin da ba a barin ka kai sallah kuma baka bar shi ba, Ya ake kake ma'aikatar da aka ce sharaɗin aikinka a cikinta banda zuwa sallar jam'i, kuma baka batta ba? Aiki ka zo yi duniya ko bauta Allah? Qalu kunna mustada'afina fil ardi. Zaka ji mutane suna cewa to ai ba mu da yadda za mu yi ne, in ka bar nan kuma ina zaka samu abinci? Amma wannan ba uzuri ba ne. Mala'iku za su ce alam takun ardullahi wasi'a, ƙasar Allah ba ta da yalwa? In ka bar wannan aikin kana tsammanin Allah ba zai baka wani ba? Da kai ka bawa kanka, dabara ka ce da iyawarka take juya ka. Sai Ubangiji madaukakin sarki ce ula'ika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Irin waɗannan kai tsaye wutar jahannama za a kai su, kuma su ta yi muni. Sai Allah ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Idan ka ga mala'iku sun ɗaga wa mutum ƙafa a lokacin da yake zaune a inda bai da ‘yancin addini har mutuwa ta riske shi, to fa sai in ya zama ɗayan ukun nan ne. Minar rijali, raunanan maza waɗanda ba su da yadda suka iya, ƙila tsofaffi, ƙila masu cuta buƙata ta musamman, wan nisa ko kuma mata wanda ba su da ikon kansu, wal wildan ko yara ƙanana. Amma matuƙar baka cikin waɗannan to baka da wani uzuri. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijira tana nan har sai Allah ya nade ƙasa, har sai tashin alkiyama, daga sauran garuruwa zuwa wani waje wanda kake da yanci, daga sauran ma'aikatu inda baka da yancin addini zuwa wanda kake da yanci. Manzo Allah ya ce walakin jihadun wa niyya, sai dai jihadi yana nan tare kuma da niyya ta yin ayyuka na gari. Ma'ana jihadi baya karewa, ko shakka babu har Allah ya tashi ƙasarsa jihadi yana nan. An gane ko? Jihadi da dukkan dangoginsa, jihadi da dukiya, jihadi da ilimi, jihadi da rai in dama ta samu, har Allah ya naɗe ƙasarsa wannan yana nan. Wa niyya, haka nan niyya ta yin ayyuka, duk lokacin da mutum ya yi niyya ta aikin alkhairi to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada ta wannan niyyar tasa. Idan Allah ya cika masa niyyar ya ba shi lada duka ta niyyar da kuma ta aikin. Idan kuma bai samu damar yi ba, Allah bai ba shi ikon yi ba, amma yana da kyakkyawan niyya, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada na kyakkyawan niyyarsa. Manzo Allah ya ce wa idhastum fistum fanfiru, wa idhastum firtum fanfiru. A wata ruwayar wa idhastum fiztum, an gane ko? Daga infizaz shine zaburowa a fito, istinfaru shi ma fitowa da sauri. Da haka in an nemi ku zaburo, in an nemi ku fito da wuri dan aje jihadi, fanfiru ku fito, ko dan aje hidimar addini, fanfiru ku fito. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Illa tanfiru yu'adhibukum adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadruhu shay'a. Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa qala yawma fathi Makkah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa a ranar Fathu Makka, ya ce inna hadhal balada, ku sani wannan gari na Makka, harramahu Allah, Allah ne ya sanya shi ya zamo mai alfarma, ya haramta dukkanin abubuwan da aka haramta ɗin a cikinsa, kama daga zub da jini, kama daga yin tsuntuwa, kama daga sare bishiya wacce ba kai ka shuka ba, kama daga abubuwa makamantan haka na korar aban farauta ko kuma yin farauta. Yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa, ya shar'anta wannan shari'a, ya hukunta wannan hukunci na cewa Makka gari ne mai alfarma, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba a cikinsa. Da haka manzo Allah ya ce fa huwa haramun bi hurmatillahi, Makka tana da alfarma da alfarmar nan ta Allah ila yawmil qiyamati, har izuwa tashin alkiyama. Wa annahu, kuma yadda lamarin yake, lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, Yin yaƙi a cikin garin Makka bai halatta ba ga wani annabi kafin ni. To wannan ya nuna ashe kenan Makka tun farkon duniya akwai ta. Kuma tunda Allah ya yi duniya ya fara aiko annabawa, ba wani annabin da aka halatta masa yin yaƙi a cikin garin Makka. An gane ko? Cewa akwai ta ba yana nufin da mutane mazauna a ciki ba, amma dai ƙasar wajen akwai ta. Kuma ƙasar wajen tunda Allah ya halicci duniya ya sa ƙasa ce mai alfarma, ba a yin yaƙi a wajen. Ba wani annabi da ya taɓa yin yaƙi a wajen. Allah ya sanar da annabawa, ya shata musu map ɗin cewa wannan wajen haramun ne yin yaƙi a cikinsa tun ba a zo an zauna ba. To haka kuma har lokacin da mutane suka zo suka fara zama a wajen, hukuncin ya ci gaba. Manzo Allah ya ce walam yahilla li, ni ma bai halatta gare ni ba yaƙin, illa sa'atan min naharin, sai wani lokaci na wuni, shine daga hudowar rana zuwa faduwarta. Wa hiya sa'ati hadhihi, shine wannan lokacin nawa, inji annabi da yake wannan maganar. A wannan lokacin ni ma a iya shi kadai aka halatta min yin yaƙi a Makka. Fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyamah, dan haka garin Makka yana da alfarma da alfarmar Ubangiji har zuwa ranar tashin alkiyama. La yu'dadu shawkuhu, ba a sassabe ƙayar cikin garin Makka. An gane ko? Wala yunaffaru saiduhu, ba a korar dabbar farauta a cikin garin Makka. Yanzu da zaka ga zomo ko wani dabbar farauta a Makka ba za ka bi shi ba, ba a bi. Wala yultaqatu luqatatuhu ko wala yaltaqitu luqatatuhu, mai tsintuwa ba zai tsinci tsintuwar garin Makka ba, illa man arrafaha, sai dan cikiya. Amma dan ka ɗauka ka riƙe ka amfana haramun ne, sai dai dan in za ka yi cikiya. Wala yuhtala khalahu, kuma ba a tumɓuke ciyawar garin Makka. An gane ko? To wannan duk yana daga cikin ma'anar haramcin. Haramcin shine ba a tsintuwa, ba a korar dabba farauta, ba a sassabe hatta ƙaya, ba kuma a tumɓuke ciyawa. Faqala al-Abbas ya Rasulullah, to lokacin da manzo Allah yake faɗar wannan magana a ranar Fatuhu Makka, baffansa Abbas dan Abdul Muttalib yana cikin mutane. Sai Abbas ya kada baki ya ce, ya ma'aikin Allah, illal izkhira, sai dai al-izkhira. Al-izkhir ko dai ya zama tofa ko gamba, wani nau'i ne na ciyawa da mutanen Makka suke amfani da shi don yin gini da kuma kunna wuta. An gane ko? To shine Abbas ya ɗaga hannu ya ce, ya ma'aikin Allah, a'a, banda fa gamba, banda fa tofa. Fa innahu liqainihim, domin da shi suke makamashi, suke yin ƙira, suke haɗa wuta su yi ziga-zigi da ita. Wa buyutihim, kuma suna yin gini da shi. Idan an shirya azara a saman gini, to sai a shimfiɗa ita wannan ciyawar, sai kuma abu da ƙasa, da haka suna yin rufi da ita. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, illal idkhira, to shikenan banda ita, banda gambar, an cire musu ita. An gane ko? To kalmar da ya ce fa innahu liqainihim, alqainu, asalin kalmar alqain alhaddad, maƙerin babbaƙu. To amma abin da ake nufi da shi suke kunna wuta har suke samu suke yin ziga-zigi, har suke yin ƙira dan amfanin ƙirarsu, dan maƙeransu. An gane ko? Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ɗauko cikin hadisi na fiqhu, inqita'ul hijrati min Makka ila ghairiha, yankewar hijira daga Makka zuwa waninta. Li'annaha, domin ita Makka din, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, a wannan lokaci biladun islamiyya, ta zama garin musulunci. Amma alhijratu min ghairiha, amma yin hijira daga wani gari zuwa wani waje dan gudu da addini, fahiya baqiya, wannan wanzazzan al'amari ne zai ci gaba da aukuwa. Min kulli baladin la yuqimu al-insanu fihi dinahu, daga dukkan garin da mutum bai da ikon yayi addinin sa a ciki, to Allah ya ce ka bar wannan garin ka koma wani, koma wani gari ne.
Abu na biyu, annal jihada baqin, haƙiƙa jihadi wanzazzan al'amari ne, yana nan zai ci gaba da gudana har Allah ya naɗe ƙasarsa. Wajibun inda wujudihi, kuma in lokacin yin sa yayi to wajibi ne a yi shi, wajibi ne ka shiga ayyuka da shi. An gane ko? Waniyatuhu inda adamihi, in kuma babu damar yin sa, ba lokacin sa ba ne, to ka kwana da shirin yin sa, ma'ana zuciyarka ta yadda cewa yana daga cikin abin da musulunci ya wajabta maka, in buƙata ta sa za a yi to dole a yi. An gane ko? Wa kadhalika an-niyyatu salihah, haka kyakkyawan niyya a yayin dukkan wasu ayyuka, rukunun asasiyun, ginshiki ne mai tushe, fi qabulil a'mali, wajen karɓar ayyuka. Duk wani aiki da zaka yi ka tabbatar kayi niyya, kuma ka tabbatar niyyan nan ta zama tsaftatacciya dan Allah. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa alaihi almadaru, kuma akan niyya ne ayyuka suke kai kawo na a karɓa ko a ƙi karɓa. Abu na uku, ƙauluhu, faɗin annabi da ya ce wa idhastumfirtum fanfiru, in an ce ku fito filin daga to ku fito. Ai idza tulibtum lil jihadi fa ajibu, in an neme ku dan jihadi ku amsa. Fa fihi wujubun nafari, cikin wannan magana da annabi ya faɗa akwai wajabci na zabura minal musulmi, daga kowane musulmi, idza talabahu al-imamu, in shugaba ya neme shi, liqitalil aduwi, dan yaƙar abokan gaba. Inna ma bitanfirihi amun, imma bitanfirin amin aw ta'yin, ko dai idan shugaba ya kira na gama garin kira, ya ce duk mutanen Kano ku fito, to dole ne a amsa. Ko kuma ya ware ka ya ce kai wani taho, kai ma wani taho, to wannan ya zama wajibi, dole ka amsa. Ina fata an gane. Faman ayyanahu al-imamu kharaj, duk wanda shugaba ya ce kai fita to dole ya fita. Abu na huɗu, tahrimul qitali fi Makka, yin yaki a cikin garin Makka haramun ne. Fala yahillu li ahadin ila yawmil qiyama, bai halatta ba ga wani har zuwa tashin alkiyama. Abu na biyar, inna hillaha lin nabi sallallahu alaihi wasallam khassatun min khasa'isihi, halatta yaƙi a garin Makka da aka yi wa annabi wannan yana cikin khususiyarsa, banda shi ba wani wanda aka taɓa yi wa wannan tun farkon duniya. Wa annaha uhillal lahu sa'a, shi ma an halatta masa ne a wani iyakantaccen lokaci. Thumma adat hurmatuha, daga baya kuma alfarmar ta komo kama kanat, kamar yadda take munzu khuliqatis samawati wal ard, tun farkon halittar sama da ƙasa. Abu na shida, taharimu qat'i shauki fi haramiha, haramun ne yanke kaya a haramin Makka. Wa taharimu qat'i shajari alladhi laysa fihi shawkun min babi aula, to in kwa kaya ma haramun ne a yanke ta a Makka, to ina kuma bishiyar da ba ta kaya ba, ai min babi aula. Da haka a Makka hatta ciyayi so ake su zauna lafiya, ba ma mutane ba. Wa kadhalika al-khala, haka nan sauran ciyayi da suke garin Makka. Abu na bakwai, taharimu tanfiri saidihi, haramcin korar dabba farauta a Makka. Wa habsuhu, da kuma kama ta a sa a keji haramun ne. Wa qatluhu, da kuma kashe ta, ashaddu hurmatan, yafi ma tsananin haramci, bi dariqil aula, a babun aula. Wasaidu, haka yin farauta, ko kuma asaidu dabbar farauta, huwa alhaywanul ma'kulu, shine duk dabbar da ake ci, to ita kanta haramun ne a kashe ta ko a kore ta. Almutawahhashu aslan, wacce ba ta cikin mutane a asali, ita a wajen mutane take. An gane ko? Abu na takwas, taharimu akhdhi luqta fiha, haramun ne tsintar tsuntuwa a cikin Makka, illa liman akhadha li yu'arrifaha da'iman, sai ga wanda ya ɗauka dan ya ci giya. Abu na tara, istisna'ul idkhiri, togace gamba ko tofa, min alkala'i, daga nau'in ciyayin da aka haramta yankewa, lil hajati shadidati ilaihi, saboda matsananciyar buƙatar da mutanen Makka suke da shi zuwa gare ta. Fa yajuzu akhdhuhu rataban aw yabisan, da haka ita wannan ciyawar ya halatta a yanke ta a Makka ko bushashiyarta ko ɗanya, domin manzo Allah ya togace ta ya fitar da ita. To shin da Abbas ya ce wa Annabi illal izkhir, sai izkhir, wannan ya nuna maka cewa ba laifi ba ne annabi yayi mantuwa a tuna masa, ba laifi ba ne annabi Bai faɗi wani abu ba, ka gaya masa ya faɗa. Ba da faɗar Abbasu aka dogara da abun ba, da tabbatarwa annabi. An gane ko? Dan wanda bai da raunin imani sai ce a to in haka ne ma abin shaci faɗi ne kenan, wani ma zai faɗa. A'a, wani zai iya cewa annabi a shawara a yi kaza, in annabi ya karɓi shawarar to shikenan ta zama shari'a. Ba maganarsa ɗin ita ce madogara ba, tabbatarwar annabin ita ce me madogara. Ina fata an gane. Kowa zai iya mafarki, amma ba wanda mafarkinsa zai zama shari'a in ba annabi ba, sai mafarkin wanda annabi ya yi me ya tabbatar, ya tabbatar. Amma yanzu kawai ka zo ka ce na yi mafarki, da mafarkin shehu da mafarkin kowa duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Yadda mafarki na baya zamowa shari'a, haka na shehu ba zai zama shari'a ba. In kaga abu ya zama shari'a, sai dai in annabi ya yi me, ya yi masa stamp, ya yadda, ya tabbatar. To shi kuma annabi tabbatarwarsa tabbatarwa Allah ce, domin shi Allah ne ya bashi tsarkin cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka dai anan Abbas dan Abdul Muttalib yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsokaci matashiya cewa banda kaza, sai annabi ya ce to banda ita. An gane ko? Domin wannan yana iya zamowa fitina ga wani. Shedan zai iya biyo maka ta wannan hanyar ya nuna maka a to kenan ma addinin ba daga Allah bane, wasu ne suke kyarawa annabin kawai sai ya ɗauka. Domin irin haka ya faru ga wani sahabi ana kiransa Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Shi sakatare ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin masu rubutawa annabi wahayi. Wata rana aya ta sauka farkon suratul mu'minuna, ana karanta masa yana rubutawa, ana karanta masa, ƙarshen da Allah ya so ya jarabce shi, ƙarshen ayar sai ya faɗa da kansa, annabi bai faɗa ba. Yana faɗa sai annabi ce to ƙarasa haka take. Sai ce a to in haka ne kenan abin ma shaci faɗi ne, ni ma zan iya faɗa. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum in kuntum fi shakkin قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راؤون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقناكم من سلالة هكذا ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Da annabi yazo daidai nan sai kawai shi yace fatabarakallahu ahsana, sai annabi yace to cike haka take. To daga nan shikenan shi ma sai ya ja jiki, sai zai ce to ai na gane abin na Muhammadu kwatanci faɗi ne, ni ma zan iya. To shine Allah ya masa raddi a cikin suratul an'am yace wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah, shi ma yace ni ma zan iya saukarwa. To da haka ba haka bane ba. In Allah yana so ya jarabce ka ko ya fitine ka sai ya buɗe maka wata ƴar ƙofa ya kis, in baka wasa ba sai ka zurma. Wa may yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Allah ya tsare mu.
Amin.
To da haka dai Abbasu dan Abdul Muttalib anan shi ba wahayi ake masa ba, annabi ko wahayi ake masa. Amma ya nuna cewa duk da annabi ane masa wahayi, amma hakan bai hana a bashi shawara ba, bai hana kuma in bai faɗi wani abu ba ka ce masa to da kaza, to in ya yadda ya karɓa abin ya zama mai wahayi, ya zama wahayi. To da haka Abbasu ya ce illal izkhir, banda izkhir. Sai manzo Allah ya ce to illal izkhir, eh banda izkhir din. Da haka mala yace istisna'ul izkhiri min al-kala lil hajati shadidati ilayhi fa yajuzu akhdhuhu rataban aw yabisa. Abu na goma, anna ba'd as-sunna takunu bi fahmin yulqihi Allah ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa wasu abubuwan na sunna suna kasancewa ne ta hanyar fahimta da Allah yake jefa wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kama kala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Abu na 11, annal fasla al-yasira Allazi la yu'addu qati'an lil kalami, dan jan numfashi kankani wanda ba a ɗaukarsa mai yanke magana, la yadurru bainal mustasna wal mustasna minhu, baya cutarwa tsakanin togaciya da abin da aka togace daga gare shi. An gane ko? Manzo Allah yana cikin magana sai ya ɗan yi ajiyar numfashi, ya ɗan ji jan numfashi, sai Abbasu ya yi magana, to sai manzo Allah kuma ya ɗora. Da haka irin wannan ɗan jan numfashin na magana baya haifar da matsala ko iskali tsakanin togaciya da abin da aka yi togaciyar daga gare ta. Abu na 12 na ƙarshe, anna makkata fatahaha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anwa wa sayati ko wa ya'ti bayanuhu insha Allah ta'ala. Makka annabi ya buɗe ta ne cikin ruwan sanyi, shine ma'ana anwa. An gane ko? Ba da ƙarfin tuwo ba. Malai ce bayanin zai zo a nan gaba. Waɗansu malaman sun ce da ƙarfin tuwo annabi ya buɗe Makka. To me bambancin buɗewa da ƙarfin tuwo da buɗewa da sulhu? Buɗewa da ƙarfin tuwo shine kamar an yi yaƙi, ƙarfinsu aka fuska gudu. To a irin wannan a ƙa'ida ana raba ganima. An gane ko? Ana raba ganima. Duk inda ka ji an ce an raba ganima, to an fi ƙarfin masu abin ne. To amma shi buɗe gari sulhu shine idan annabi ya zo zai yaƙi gari, sai mutanen garin su yi saranda, su ce mu ba za mu yaƙi da kai ba, me kake so a yi? To a nan annabi baya karɓar ganima a nan. Sai a ce to shikenan, tunda sun yadda sun yi biyayya, kowa ya zamansa a gidansa, kowa ɗa ne, ba za a taɓa kowa ba, yanzu kawai sai dai a ba su kundi na addinin musulunci su ci gaba da rayuwa a kai, kuma a naɗa musu shugaba da ka'idoji da sauransu. To shin Maka da ƙarfin tuwo aka buɗe ta ko da sulhu aka buɗe ta? Malamai suna da saɓani. Wasu malaman sun ce da ƙarfin tuwo ne, amma ita garin Makka abin da yasa annabi bai karɓi ganima a hannunsu ba, suka ce saboda ita Makka ba a cin ganimarta. Daga cikin alfarmar da Allah ya yi wa Makka, ko ka ci mutanen Makka da yaƙi, ba a raba ƙasarsu, ba a cin ganimarsu. Wannan alfarmar garin ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, annabi sallallahu alaihi da sulhu ya karɓa Makka, ba da ƙarfin tuwo ba. Da aka ya karɓe su ne da sulhu da sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki. Sun faɗi abin da suke so, shi ma ya faɗi nasa, aka yi matsaya. Ina fata an gane. Babu ma ya juzu qatluhu, babun da yake bayani akan abin da ya halatta a kashe na dabbobi, ko a cikin harami ko a wajen harami. A da an ce harami, ko a hadisan da muka karanta a baya, ba a korar dabbar farauta a Makka, ba a yaƙi a Makka. To shin shikenan haka za a zauna duk wata dabba 'yar ta'adda in ta cije ka ta ciji banza ita ma? Ko kuwa akwai abubuwan da aka togace ana iya kashe su a Makka saboda wasu dalilai? To shine ƙarin bayani. Tabbas akwai abubuwan da ana iya kashe su a Makka, amma dai wa'ancan da aka ambata su ba sa cikin wanda ake kashewa. Dabbar farauta ba a kashe ta a Makka, ba a korarta. An gane ko? To kenan kaga akwai wasu dabbobin da su ba na farauta ba, amma za a iya me? Kashe su. Saboda me? Saboda cutarwa, saboda cutarwa. Shine Sheikh Abdullahi Al-Bassam ya ce hadhihi tarjamatu fiha bayanu ma yajuzu qatluhu. Wannan take a cikinsa akwai bayanin abin da ya halatta a kashe. Ba'da zikiri tahrimil qatl, bayan da an ambaci haramcin yin kisan, wa tanfiri saidi, da kuma korar dabba farauta. Fahiya, dan haka wannan taken na babu ma yajuzu qatluhu kalistisna'i mimma qablahu, kamar togaciya ce na abin da ya gabata. Aw daf'u ma yutawahhamu dukhuluhu, ko ingije abin da kila wani zai iya tunanin haddashi cikin abin da ba za a kashe ba, to banda wa'annan da za mu faɗa. Al hadisu sadisu ashara ba'da al mi'atayn, hadisi na 216. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsun min ad-dawab, dabbobi guda biyar, kulluhunna fasiq, dukkaninsu fasikai ne, ma'ana mabarnata ne, domin alfusqu ko alfisqu shine barna, An gane ko? Dukkaninsu maɓarnata ne. Yuqtalna fil harami, har a cikin harami ana iya kashe su. Na farko manzo Allah ya ce al-gurabu, hankaka. An gane ko? Ko a Makka kaga hankaka zaka raɗe shi, banda shi. To amma hankakan ba irin namu ba, ba irin nasu ba, kai irin namu. Su hankakinsu farare ne, duk jikinsu kamar balbela haka hankakinsu suke. To amma mu namu jikinsa baki, gabansa ne mai fari. Da haka hankaka mai farin gaba maɓarnacin hankaka ne. Shi yasa a wata ruwayar algurabul abqa, hankaka mai farin gaba, wanda duk jikinsa baki ne, gabansa fari ne. An gane ko? Amma banda farin hankaka, ko yanzu ka je gidan zu ina kyauta zaton zaka ga irin waɗannan fararen hankakin ana kawo su. To su ne asalin na ƙasashen Larabawa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hankaka mai farin gaba ana kashe shi. Me yasa? Saboda mabarnaci ne, yana bata amfanin gona. An gane ko? To da haka zaka iya kashe shi saboda wannan barnar. Abinda wannan yake nunawa, duk wata dabba da za ta salwantar da dukiya ita ma ana kashe ta. Duk dabbar da za ta me salwantar da dukiya, ba kuma sai hankaka kaɗai ba. Shi hankaka kamar sample ne, an buga misali ne da shi, kamar irin su ɓera, za mu ji su ma a nan gaba. Ɓera ɓarnarsa ta dukiya ce, ya ɓata maka abinci, ya ɓata maka tufafi, ya ci kuɗi, ya yi kaza. To da haka za a kashe shi saboda yana ɓarna, yana cutarwa. Walhida'a, sai shirwa. Shirwa ma ana kashe ta, domin shirwa ma maɓarnaciya ce. An gane ko? Takan yi farauta ta cinye kajin mutane, ta yi kaza. Wani lokaci ma har mutum ɗin tana ya gasa ta yi sama. Yau da dama shirwa idan ta raina maka ajuwali ko ta hangi wani abu a tattare da kai wanda ya kama da abin da take buƙata, yanzu nan sai ta ma fashi ta gudu. To da haka ita ma ana kashe ta. Wal aqrabu, sai kuma kunama, wannan kan kowa ya sani, ba buƙatar sharhi. Wal fa'aratu, sai bera. An gane ko? To shi ma bera ana kashe shi, ko dai ka raɗe shi da sanda, ko ka sa masa mai bom, ko ka sa masa takalmin bera, ko duk wani chemical da yake kashewa zaka iya sa musu. Wal kalbul aquru, da kare mai cizo. In ba mai cizo ba ne ba ruwanka da shi, amma kare da ya fara cizo to a musulunci halal ne a kashe shi, domin in ba haka ba to zai yi barna, shi sai ya kisa in kai baka kashe shi ba. To waɗannan abubuwa duk da annabi ya ce da su biyar, kuma in mun irga za mu ga biyar ɗin ne. Malamai suka ce ba iya su kaɗai ake nufi ba, domin kalmar khamsu ɗin mafhumul adad ne, mafhumul adad la mafhuma lahu inda usuliyin. Idan shari'a ta faɗi lamba, to kar ka ɗauka dole sai iya lambar, za ta iya ƙaruwa, za ta iya me raguwa. Shi yasa suka ce mafhumul adadi la mafhuma lahu. In an faɗi lamba ba a maƙalƙale mata, ganin damar shari'a ne ta rage, ganin damar ta ne ta ƙara. An gane ko? To a nan ko kai aka bari aka ce ka ƙara wasu irin waɗannan, za ka ƙara. Kamar wanne? Sauro, cinnaka, maciji, ba a faɗe shi a nan ba. Da haka kai kanka za ka ƙara da yawa. To da haka a nan annabi samful ya bayar, kamar wane, kamar wane, kamar wane, ba yana nufin iyakarsu kenan ba. Ku lura da kyau, wasu daga cikinsu dabbobin ƙasa ne, wasu daga cikinsu dabbobin sama ne. Ashe akwai dabbar da a sama take kuma tana cutarwa, ita ma hukuncinta za a kashe ta. Akwai dabbar da a ƙasa take kuma tana cutarwa, ita ma hukuncinta za a kashe ta. Wasu daga cikin dabbobin nan fuka-fiki ne da su, wasu daga cikin dabbobin nan faratu ne da su, wasu daga cikin dabbobin nan fiƙoƙi ne da su. An gane ko? Wali muslimin, a ruwayar Muslim, yuqtalu khamsu fawasiqa, fasikai biyar ana kashe su, fil hilli wal harami, a wajen harami da kuma a cikin harami. Ko a gidanka ka gansu zaka raɗe, ko a gaban Ka'aba ka gansu zaka raɗe. An gane ko? To shin malamai sun tattauna game da wannan hadisi da aka ce za a kashe su, kamar yadda na gaya mana, shin iyakarsu kenan wasu ko wasu za su iya karuwa?
Mun faɗa cikin bayani waɗansu za su iya ƙaruwa. To amma malamai sun sa ƙa'ida, suka ce duk wata dabba da ka ji a shari'a an ce a kashe ta, to ka lura da kyau, za ka ga asalinta ba a ci. Domin da ana cinta to ba kashe ta za a ce a yi ba, kai kanka ba sai an gaya ma me za ka yi da ita ba. Yanzu rago ya koma yana cizo yana tunkuyi, kashe shi za ka yi? Yawwa. To su waɗannan abin da yasa aka ce a kashe, saboda su ba ci ake ba, da haka su hukuncin su kawai shine a yi me? A kashe su. Wannan shine abin da Imam Shafi ya faɗa, kuma shine zance mafi inganci. Duk da wasu malaman suka ce ko dabbar ana cinta, to in dai ta zama yar ta'adda kashe ta za a yi ba ci za a yi ba. Amma wannan magana tana da rauni. Ragonka saboda yana tunkuyi kawai sai ka kashe shi? A'a, sai dai ka yanka ka ci kayanka. Wannan ya fi kama da daidai. Da haka shi yasa Sheikh Bassam ya ce ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani, hal ya ta'adda al-qatl min hadhihi al-madhkura ila ghayriha min al-hayawanat aw la? Shin hukuncin kisan zai ƙetare waɗannan har izuwa wasunsu na daga sauran dabbobi? Fa Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yara anna hukumaha la yata'addaha ila ghayriha. Imam Abu Hanifa ya ce iya waɗannan kadai ake wa wannan hukuncin. A wajen Imam Abu Hanifa sauro ma ba a kashewa, an ka kashe shi ka zalunce shi. Cinnaka ba a kashe shi, in ka kashe shi ka zalunce shi. Aka ce to ya za a yi da sauro? Ya ce to kai sa net ma, ba shi kenan ba. Wanda ya silalo kuma ya cije ka sakacinka ne, me yasa baka kare kanka ba ta hanyar sa net? An gane ko? Amma dai wannan magana kamar yadda muka sani magana ce mai rauni. Yace wa zalika anna hukmuha ulliqa bi alqabiha, ya ce saboda hukuncin an faɗe shi tare da sunaye. Tunda ku an faɗe shi da suna, to dole hukuncin ya takaita akan suna. Shine abin da ake kira da mafhumul laqabi, wanda shi ma mafhumul laqabi a wajen malaman usulu la mafhuma lahu. Idan shari'a ta kama sunan wani abu ta faɗa, baya nuna hukuncin ya takaita a iyakan wannan abin. An gane ko? Yanzu misali shedan, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa na tsinuwa dan sunansa ne ko dan aikinsa? To amma Allah ya kama sunansa, sai mu ce iya sunan kaɗai da shi za a yi aiki banda sifar. Duk wanda ya yi aiki irin na shedan ya zama me? Shedan. Ba dole sai mai suna shedan ba. Kamar misali butulci ne da annabi ya sifanta mata, ya ce na gan ku ku ne mafi yawa a wuta saboda kuna butulcewa maza. To shikenan sai a ce kawai mata ne za su shiga wuta? Shi yasa Hafiz Ibn Hajar ya ce a nan duk da an faɗi kalmar mata ba ana nufin iya su abin ya shafa ba, a'a sai dai saboda su suka fi yawan wannan ɗabi'ar. Amma ko ba mace ba ko namiji ne ya yi ɗabi'ar butulci kuma yake da ɗabi'ar yawan la'anta, to ɗan wuta ne. Da haka laƙabin ba shine abin lura ba, aikin shine abin lura. Mafhumul laqabi la mafhuma lahu. Kamar da Allah ya tashi gaya mana matan da suka haramta ma'aura, daga ciki sai ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, da agololinku waɗanda suke zaune a gidajenku na matan da kuka tare da su. Mutum ne ya auri mace, ita kuma matar bazaura ce, ta taɓa yin aure, tana da wata ƴa budurwa a wani gidan ba da shi ba. An gane ko? Da aka ɗaura aure, kan ya tare da uwar sai ya ga ƴar, yana da dama a warware a canji, ya ce to ni na koma wa ƴar in ba a tare ba. Amma in an tare fa shikenan babu. To shin agolan nan dole sai tana gidanka ko ba ta gidanka? Ko ba ta gidanka, hukuncin duk ɗaya ne. To amma me hikimar sai Allah ya ce agololinku da suke gidajenku wa raba'ibukum allati fi hujurikum? Suka ce wannan shine mafhumul galibi. Shi kuma a mafi yawan lokaci ita agola a gidan mijin uwarta take a mafi yawan lokaci. A da, ba a yanzu ba. A da duk matar da za ta yi aure in tana da 'ya'ya da su take tahowa, shine asali. Yanzu ne ba a yi, amma da shine asali. An gane ko? To wannan agolar duk da Allah ya ce wacce take gidanka, baya nuna wacce ba ta gidanka banda ita ba fa, har da ita.
Amma an yi amfani ne da galibi, shi ake kira da mafhumul galibi, shi ma la mafhuma lahu, ba a kafa hukunci a kansa. To da haka waɗannan suna da cikin mafhumat, mafhumin kaza, mafhumin kaza, mafhumin kaza, wanda ba a aiki da su a nassi in an gansu. Mafhumul galibi, mafhumul laqabi, mafhumul adadi. An gane ko? To da haka nan Imamu Abu Hanifa ya ce mafhumul laqabi ne, an faɗi suna, da haka shi a nan sunan ne ya ɗau hankalinsa, ba magana illa ba. Me yasa aka ce a kashe hankaka mai farin gaba? Shi a wajen Imamu Abu Hanifa sunan ne. To amma kuma ba haka ba ne ba. Illar ce, me illar? Barnar da yake yi na cutarwa. Me yasa aka ce a kashe bera? Barnarsa. Me yasa aka ce a kashe kunama? Barnarta ba sunanta ba. Yanzu akwai ƙwarin da suke yin illa irin ta kunama, suke da ƙari da dafi irin na kunama. Ƙudan zuma yana shi, zanzaro, ko ba haka ba, rina, duk suna yin wannan. Kai akwai dabbobin da asalinsu ma ba masu cutarwa ba ne, amma sukan riƙa su zama masu me cutarwa. To in suka kai wannan level ɗin, su ma hukunci ya hau kansu. Yadda za a gama da waɗannan haka za a gama da su. وذلك أن حكمها ألق بألقابها، واللقب لا يقتدي مفهوما عند جمهور الأصوليين، وذهب الجمهور إلى تعديتها إلى غيرها. جمهور malamai banda Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad sun ce hukuncin yana nan akan har waɗanda ba waɗannan ba, in dai suna yin barna irin ta waɗannan. Waqtulifa fi ma'ana alladhi li ajlihi yu'adda hukmuha ila ghayriha, fa Shafi'i yara annahu kaunuhunna mimma la yu'kal. Malamai sun yi saɓani me yasa aka zartar musu da hukuncin kisa bayan kasantuwarsu suna barna. To Imamu Shafi'i ya ce daga cikin dalilai saboda ba cin su ake ba. Fa kullu ma la yu'kalu yajuzu qatluhu bila fidya. Duk dabbar da ba a cinta kuma take cutarwa, to za a iya kashe ta, kuma ko a aikin haji ne ka kashe ta babu fidiya. An gane ko? In dai mai cutarwa ce. Amma in dabba ce mara cutarwa ka kashe ta a aikin haji, to sai ka yi me? Fidiya. Ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib faman itada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithli ma qatala minan na'am. Idan ka kashe barewa a aikin haji, ka ganta a Makka ko a iyakokin harami ka bige, to barewa da me tai kama a dabbobin gida? Akuya, to sai ka biya da akuya. In ka kashe zomo na farauta, da me zomo yayi kama a dabbobin gida? A magana ci ne. Idan ka kashe na farauta wannan zaka yanka kuma ka bayar sadaka. An gane ko? Ka kashe zomo sai ka zo ka yanka dakwalwar zakara ko kaza ko agwagwa. Ka kashe abin nan, me yake da suna? Ka kashe kurciya sai ka ba da me? Tattabara. Ka kashe jimina sai ka ba da me? Saniya ko ɓauna. To haka ake. Fa jaza'un misli ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'aba. Daman da ka san ka kashe wata dabba farauta a Makka, to ka kai kanka da kanka kotu, sai ka gaya wa alkali cewa to na kashe barewa. Sai a ce to barewa daidai take da rago ko daidai take da tinkiya, yanzu kuɗin tinkiya kaza ne. In ma baka yi a can ba ka dawo garinku, haka za ka yi, ka je ka tambayi malamai ga abin da na kashe, sai su gaya maka me sa'ansa a dabbobin gida. In sun gaya maka sai ka siya, kuma in ka siya ba a garinku za ka yanka kai sadaka ba, ai ba a garinku ka kashe ba, maka za ka tura, ko a ɗauki ragon tun daga nan ya zama ɗan gatan rago a yankan matiket, ko kuma ka tura kuɗin aje can a siya a yanka a can a yi sadaka a can. Shine an yi ɗaya da ɗaya. An gane ko? Malamai suka ce dabbobi sun kaskaso uku, huɗu kai. Akwai alhaiwanul musta'anas, dabbar da ake rayuwa da ita cikin mutane, ka bahimatul an'ami, kamar dabbobin gida, rago, Tinkiya, bunsuru akuya, sa saniya, raƙumi taguwa. Waddajaj kamar dangin kaji, kaza, zakara, zabi da sauransu. To wannan halal ne a yanka su a kowane lokaci, sun ma barna ba su yi ma barna ba, in ka ga dama ka yanka in dai naka ne. Akwai alhaiwanul ladhi la yu'kalu wa laysa fihi adhan, dabbar da ba a ci kuma ba ta cuta kowa, to fa yukrahu qatluhu, wannan ba daidai ba ne kashe ta. Wa in qutila fa laysa fihi fida, in kuma ka kashe to kuma duk da haka babu wata fansa, babu wani horo da shari'a ta dora maka, amma fa ka sani kayi abin da ba a so. An gane ko? In dai dabba bata cuce ka ba ka bi ta ka kashe ta, to ka aikata ba daidai ba. Na uku, akwai dabbar da take cutarwa kamar waɗannan da aka ambata a cikin hadisi, sune alhaiwanul mu'dhi ka hadhihi almadhkura fil hadisi wa ma fi ma'anaha, da ire-iren su, fa yushra'u qatluha fil hill wal ihram wal haram wa laysa fi qatliha shay. To wannan an halatta a kashe su ko a gida ko a harami, ko kana sanye da harami na aikin haji ko umara ka gansu zaka kashe. Kai ko sallah kake, kana sallah yanzu sai kaga kunama, tsayawa ake a kashe ta, kuma duk gwagwarmayar da za a yi wajen kashe ta ba laifi, kuma bai bata sallah ba. To saboda ai in ba kashe tan kai ba sallah ba za ta yi ba. Mahaukacin ina ne kai kunama ta gifta ka durkusa? An gane ko? Kana sallah kawai sai ka ga, ai in kana sallah ko leda kaga iska tana daga, tsaya ka zazzage ka tabbatar ba komai, saboda ka'idar sai ana natsuwa ake mai. Fa idza ma'anantum fa aqimus salah. Abu na huɗu shine alhaywanul barri alma'kul, dabba ta tudu wacce ake ci. Fa hadha huwa sayd, wannan ita ake kira da farauta. Fi qatlihi fil harami wa fil ihrami aljaza. Idan mutum yana cikin harama da aikin haji ya kashe ta, to dole ne sai ya biya, kamar yadda muka jawo aya cikin suratul ma'ida ko an'ami kai. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za mu ciro na fiqhun hadisi. Na farko, mashru'iyatu qatl hadhihi alhayawanat alma'duda fil hadith. Shari'a ta halatta kashe waɗannan dabbobi da aka kidanya cikin hadisi fil hilli wal harami, a gida da a wajen da a harami, a wajen harami kenan da a cikin harami. Abu na biyu, inna qatalaha lima fiha min alfisqi wal adha, abinda yasa aka ce a kashe su saboda ɗabi'ar fasikanci da cutarwa, barna kenan shine fasikanci. Fayulhaqu biha ma shabaha min alhayawan, duk dabbar da ta kama da ita a iya kashe ta. An gane ko? Cutarwar ko dai ta zama ta dukiya ko ta zama ta lafiyar jiki. Da haka da wannan kaulan wahidan za a kashe sauro. Ba wani wanda yake shakka ko kokonto akan halaccin kashe sauro saboda mabarnaci ne sosai. An gane ko? Shi ma fasiki ne. Inda malamai suke da saɓani hanyar kashewar, shin ya halatta a kashe waɗannan dabbobin da wuta? A nan ne malamai suke da ja. Ba a shakka akan kashe kunama ko kashe bera ko kashe kaza, ba a shakka. To amma shin dan zaka kashe bera sai ka kunna masa wuta, dan zaka kashe gafiya sai kai mata hayaki, dan zaka kashe zuma sai kai mata wuta ka kunna mata hayaki? Shine abin da malamai suke da ja, saboda hadisai da yawa annabi ya hana amfani da wuta akan duk wani mai rai, domin kwaikwayon Allah ne cikin azabarsa. Manzo Allah kuma ya ce la tu'azzibu bi azabillah. Lokacin da khawarij suka yi Sayyidina Ali tawaye, cikin hanyar da Sayyidina Ali ya bi wajen kashe su akwai ƙona su da wuta. An gane ko? Yana faɗa lamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu kumbura. Akwai 'yan shi'a da suka yi guluwi mabiya Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda shi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ba Yahudi ne, sai ya zo ya nuna ya musulunta. To tun a Yahudancin ma yana cikin masu bautawa Annabi Yusha'u ibn Nun, masu guluwi cikin Yusha'u ibn Nun. Akwai Yahudawan da suke cewa Yusha'u dan Allah ne, kuma suna bautawa Yusha'u. To shi Ibn Saba yana cikin irinsu, sai ya zo ya ce ya musulunta. Da ya zo sai ya kawo wannan aƙidar musulunci. Duk wannan idan kun ga ana zanga-zanga ana kiran sunan Sayyidina Ali, shi ya kawo shi. Ya ba wa Sayyidina Ali sunan Allah. Idan Sayyidina Ali yana huɗuba tun yana da rai yana zuwa ya ce ashhadu annaka anta anta, Na shaida kai ne, kai ne. Sayyidina Ali bai taba ankara ba, sai wata rana ya kira shi ya ce wai ana man? Sai ya ce anta Allah. To ma su kansu yan Shi'a suna da ruwaya guda biyu akan Ibn Saba. A wani kaulin sun ce Sayyidina Ali ya sa aka kama shi aka daure shi, ya ba shi dama ta kwana 3 ya tuba. A wani kaulin aka ce bai tuba ba ya sa aka kashe shi domin ya yi ridda. A wani kaulin aka ce silalewa ya gudu, sai je ya ci gaba da yada aƙidar, kuma aka samu da yawa suka bi shi. To sai daga baya Sayyidina Ali ya tsinkaya, ya ankara, ya gane wannan aƙidar fa ta riga ta yi yawa a cikin mutane. To sai sa aka kunna masa wuta, sai ya sa sojojinsa ko 'yan hizbansa ko dogarai da duk sunan da zaka sa, sai suka je suka yo kame. Sai ya zo ya tsayar da mutum, sai ya ce wane ne ni? Idan ya faɗi irin abin da Abdullahi bin Saba yake faɗa cewa kai Allah ne, sai ya ce to ka tuba ka janye, ba haka bane. In ya ki sai ya ce ku tura shi wuta. A Iraki wannan ya faru. Sayyidina Ali ya rinka ƙona su, ya rinka jefa su a wuta. To Abdullahi dan Abbas yana Madina sai ya samu labari cewa ga abin da yake faruwa a Kufa, Sayyidina Ali wasu suna da'awar cewa Allah ne har yana ƙona su da wuta. Maza Abdullahi dan Abbas ya rubuta masa wasiƙa, ya ce na ji manzon Allah ya ce la tu'azzibu bi azabillah, kar ku rinƙa yi wa mutane azaba irin ta Allah, ma'ana ka daina ƙona su da wuta. Amma na ji annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canja addininsa, ma'ana ya yarda ya bar musulunci, ku kashe shi. Sai dai a sare wuyansa da takobi ko a harbe shi da bindiga, amma ba za a kunna wuta a jefa shi a ciki ba. Shi yasa ashabul ukhdud Allah ya tsine musu saboda sun kona mutane da me? Wuta. Qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Can sai ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu walahum azabu jahannam walahum azabul hariq. To da haka dai wannan hadisi am ne, ya shafi azabtar da mutum ko azabtar da wata dabba. Shi yasa malamai suke cewa ko sauro sai dai kai amfani da wani sinadarin wajen kashe shi, amma ba wuta ba. Hayaki wuta ce. Da haka akwai malaman da suke ganin haramun ne kunna maganin sauro mai hayaki, amma ya amfani da me? Na fesawa. Kai amfani da net, amma kar kai amfani da abin nan. Haka zuma da ake kunna mata wuta, ƙasashe da yawa ma sun gano wannan kunna wutar asara ce, gidadanci ne. Chemical suke zuwa su fesa mata sai ta tashi ta bar wajen da kanta. Saboda yanzu idan ka ƙona ta, ita ce za ta je ta sake yin gidan a wani waje fa ta yi maka kashin, to ka kashe. Da haka a ƙasashen da suka ci gaba suke da wayewa ta fuskar gina tattalin arziki, tuni sun daina irin waɗannan abubuwan na gidadanci wanda mu har yanzu a kansu muke. Zuma za a kama ta sai an kunna mata wuta, asara ake yi. Amma akwai dabarun da za a iya mata sai ta tashi ta bar kashin nata ko da ita a wajen, amma sai a kwashe kashin a amfana da shi, kuma sai ta sake yin wani. Ina fata an gane. To haka gafiyoyi, ina maciya gafiya, duk da haramun ce cin, amma duk da haka laifi biyu suke haɗawa, su ci gafiyar kuma su ƙona ta. Ƙonawar haramun ce, ba sai ka yi mata hayaƙi ba, sa mata tarko mana, yi mata ɓirma mana, duk ga hanyoyin da za ka iya kama nan ba tare da sai ka yi wa'ancan ba. Allah ya kiyaye. Abu na uku, annal adha laysa naw'an wahida, cutarwa ba nau'i ɗaya bace. Fa kullu ma fihi madarra 'ala an-nafsi aw al-mali aw ghairi dhalika fa huwa al-adha alladhi laysa li sahibihi hurma. Duk wani abin da yake cutarwa ko cutarwa ga jikin ɗan adam ko ga dukiyarsa, to wannan abin bai da alfarma, shari'a ta halatta shi ma za a iya kau da shi, ko da fa mutum ne. Domin ko da babu ayar da take nuna kashe 'yan fashi da makami da 'yan ta'adda, wannan hadisin kaɗai ya isa ya nuna maka halacci. Me yasa aka ce a kashe bera? Saboda yana ɓannatar da dukiyar mutane. Me yasa aka ce a kashe kunama? Saboda tana barazana ga rayuwar mutane. To in dai ƙwaro ma mara hankali in yana barazana ga dukiya ko rayuwa za a kashe shi, to ina mutum mai hankali? In babu aula. Shi yasa Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah, suke haifar da barna a ban ƙasa, yaƙar Allah keta alfarmar addininsa, keta alfarmar bayinsa, Yaƙar manzo Allah ƙetare iyakokin da ya shata mana na mu bi wanda Allah ya umarce shi da ya ɗora mu akai. Barna a ban ƙasa ku a fili, mutanen da za su kama mutum su mai da shi kamar kaza ana ciniki, mutanen da za su salwantar da dukiya, mutanen da za su yi kaza, mutanen da za su yi kaza. Alqatlu amfalil qatl, ba maganin cutar kisa sai kisa, ba maganin da yake yin maganin ta'addanci sai me? Sai kashe ɗan ta'adda. Wannan shine abin da musulunci ya koyar. Amma ya ba da ƙofa, Allah ya ce illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihi, sai wanda da kansa imaninsa yasa ya zo ya tuba ya saranda, to wannan ka a kashe shi. Amma ɗan ta'adda kisa shi yake maganinsa da yaran musulunci, da umarnin Allah, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu huwal hakimu fi khalqihi al-adalu fi hukmihi. Allah shine mai hikima cikin bayinsa, to sannan kuma mai adalci a cikin hukuncinsa. Za mu tsaya nan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.